Na wuni, malam.
Lafiya kalau, Zainab, ya gidan?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ina jinki, Zainab.
Malam, dan Allah ina so ka kira mahaifina. Ka yi masa nasiha, ko Allah zai sa ya ji nasiha ya bar ni na yi aure.
Alhamdulillah. Ai wannan abu ne mai kyau, domin mutuncin ya mace gidan mijinta. Amma sai dai ban san meye dalilin da ya sa mahaifinki baya son ki aure ba.
Malam, mahaifina a rayuwarsa ya fi so na yi karatun boko, kuma gaskiya ba na gane karatu sosai. Ko lokacin da muka yi jarrabawan WAEC da NECO, ban ci ba wallahi, sai mun aka yi. Duk jarrabawa ba na ci saboda rashin ganewa ta. Malam, na faɗa masa aure nake so, ya ce dole har jami'a sai na yi, saboda arzikin da Allah ya bashi ya siya min admission a jami'a.
Hakika ilimi abu ne mai kyau, mu especially ga ya mace, domin ilimin ya mace kamar tarbiyyantar da al'umma ne. Idan mace ta kai munzalin aure, a aurar da ita yafi. Idan mijin da ya aure ta ya ga dacewan ya mai da ita makaranta, sai mai da ita, domin shi ke da haƙƙin ciyar da ita, tufatar da ita da kuma yin karatunta.
Malam, wallahi tallahi mahaifina shine sanadin da yasa na fara sanin ɗa namiji a duniya.
Zina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, kin tafka babban kuskure.
Tabbas na yi haka ne, malam, don na faranta wa mahaifina. Shi yasa na bada kaina a wasu gurbin malamai. Malam, yanzu haka na kai matakin da in ban sami biyan buƙata ba, bana jin daɗi sosai. Malam, don Allah a kira shi ya ji tsoron Allah. A sanar da shi ya yi min aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, kin aikata babban kuskure. Kin aikata mummunan kuskure, domin zina babban laifi ne, kai ba ke ba ma kawai ma, ga duk wanda yake aikatawa a duniya babban kuskure ne. Zainab, ki ji tsoron Allah, domin Allah zai tambaye ki me dalilin da yasa kika aikata zina. Ina tarbiyyar da iyayenki suka baki? Ni dai ina miki nasiha da ki tuba, ba ma ke ba, da duk ma mai aikata irin wannan mummunan laifi naki. Iyayen yara, shin me kuka ɗauki duniya ne? Ya kamata mu gane cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ‘ya'yanku kiwo ne a gare ku, za a tambaye ku abun kiwonku. Allah baya gafarta wa laifuffuka irin waɗannan, domin kuskure ne mutum ya mutu yana aikata su. Idan muka je lahira, me za mu ce wa Allah? Shi yasa masifu da yawa suke ta tsirowa. Yanzu wannan baiwar Allah, a sanadin mahaifinta dole sai ya sa ta yi karatu. Yanzu gashi abun aika aikan da ta je ta aikata. Shin yanzu da ita da iyayenta duka Allah sai ya tambaye su. Shi yasa a kowane lokaci a huɗu ba a masallatai ana faɗin idan aka samu, in 'ya'ya suka samu 'ya'ya na gari, matuƙar ka yadda da addinin mutum, to a aurar da su, domin inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duba zuwa ga surorinmu da ayyukanmu da dukiyoyinmu, yana duba ne zuwa ga zuciyoyinmu da aikinmu. Shin zuciyarka ya take? Daidai take da aikinka ko kuma yaya? Abinda Allah subhanahu wata'ala yake dubawa kenan. Ba laifi ba ne mace ta yi karatun boko, amma in ta samu ko da sakandare ta samu, ba lallai sai ta je diploma ko ta yi digiri ko kuma sama da haka ba. Kai duniya. Zainab, ke ya kamata ki tuba, domin Allah yana son mai tuba. Ba damuwa, ki je Zainab, zan nemi mahaifin naki, insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina.
Na gode, malam.
Subhanallah. Allahumma ajirni fi musibati haza. Allahumma ajirni fi musibati haza. Yanzu yarka yanzu a ce kai ne sanadin fara yin zinanta budurwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai, Allah kyauta.